Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokacin, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na shirin Dandalin Matasa, wanda yake zuwa muku daga nan kafan sadarwa na Kaftan TV Hausa da ke birnin Abuja. Shirin Dandalin Matasa a shiri ne mai matuƙar nishaɗantarwa game da faɗakarwa. Shiri ne da kan gayyato matasa a yayin da muke zama mu tattauna da su. Yau ma kamar kullum ni Fatima Muhammad Mudi ni zan jagoranci shirin, a yayin da maudu'in cikin shirin namu na yau shine raguwar auren 'yan fim. Kamala ko tsangwama? Masu kallon mu, kun ji maudu'in cikin shirin namu na yau. Ina ganin ba ma 'yan fim ba baki ɗaya, har da mata ga baki ɗaya. A yayin da muke tare da Sunusi Ɗan Alhaji, ma Honorable Sunusi Ɗan Alhaji, wanda ɗan siyasa ne kuma matashi ne. Sa'an nan muke tare da matashiya Malama Salma Ismail. Barkanku da zuwa cikin shirin namu na yau.
Barkanmu da wannan lokaci, Hajiya Fatima.
Kun ji maudu'in cikin shirin namu na yau. Malam Sunusi, bara mu fara da kai. Ka ji maudu'in. Shin ina ganin ma menene auren shi karan kanshi? Ka san kowane ɗan adam na da yanda yake kallon aure, ko ba aure ma ba, fahimtar shi na rayuwa ga baki ɗaya. Amma a matsayin ka kai matashi kuma magidanci, menene ya kake kallon aure?
To, a'udhu billahi samiyil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha, ko in ce gidan talabijin mai albarka na Kaftan TV Hausa, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Gaskiya ne, Hajiya Fatima, a yadda na fahimci aure, musamman aure a Musulunci, inda addinin da muke kai, kuma cikin ikon Allah ni ma ina da aure ba ɗaya ba ma har guda biyu, shine aure kamar wata rayuwa ce ta musamman wadda ta samu amincewar mutum biyu a farko, shi wanda zai auren da wadda za a aura. Shi wanda zai aure, kamar yadda addini ya faɗa, shine ya yi bincike, ya tsaya, ya natsu, ya kalli wasu siffofi wanda zai zaɓa wa 'ya'yan shi da zai haifa uwa ta gari. Siffofin kuma shine mace mai asali wadda aka san mahaifinta, aka san mahaifiyarta, aka san familin mamansu, familin babansu, sannan kuma a yanayin al'adunsu ko yarensu ko inda suka tashi zaune, duka wani abubuwa ne na kallo. Sannan mahaifinta magidan, misali manomi ne da ke harka da gona, ko makiyayi ne, ko ɗan kasuwa ne, ko ma'aikacin gwamnati ne, ko zaman banza yake, duk wannan abubuwan da ake aunawa. Sannan za a ga mahaifiyarta ma ta daɗe da mahaifin shi, ko a'a, shekara ta ɗaya ko biyu tun tana yarinya ma suka rabu da mahaifin. Duka da wasu abubuwan da ake mutum in zai auri mace kan so ya auri wadda da mahaifin da mahaifiyar suna tare. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Saboda haka ita kuma matar, ita ma ta duba ta gani yaya yake, yayi karatun addini, yayi karatun zamani, yana da sana'a, a'a ma'aikacin gwamnati ne, yana zaune iyayen shi lafiya, yana taimaka masa wajen harkokin yau da kullum na iyayen shi, kuma sannan yaya tarbiyyar take da abokanin shi, ya yake a cikin unguwa. Duka wanda namiji akwai abin da yake kallo a gurin matar da zai aura, ita ma akwai abin da take kallo a gurin mijin da za ta aura. Sannan kuma sai iyayen juna. Iyayenka za su je su kalla, to yawa ka ɗauko mana. Su ma yarsu za su je su kalla cewa wannan ɗan ɗan gidan su wane ne. To duka da irin wannan abubuwan su ne wanda ke ganin cewa akan fara kallon su. Abubuwan fa da yawa, ina ba da misalai da yan kaɗan na cewa ga hanyoyin da ake fara bi. Sannan ana buƙatar a ga shi saurayin, ko da sahihi ne, yana da hankali, yana da ilimi, yana da abubuwan yau da kullum, sannan yana son matar, domin sai yana son ta zai iya tausaya mata, sai yana son ta zai iya in ba ta lafiya hankalin shi ya tashi cikin dare lokacin ba wanda ya gan shi, amma ya san Allah yana kallon shi, kuma alƙawari ya ɗauka cewa in ba ta lafiya zai nema mata magani. Sannan zai kalli in tana jin yunwa zai kawo mata abinci. Sannan zai kalli idan tana buƙatar sabulu na wanki da abubuwa, in ma da dama ya ɗauka ya kai a wanke, ya biya ya kawo mata. Duka da irin abubuwa na rayuwa da kullum sai a kalli yana son matar, sannan zai iya mata wannan hidimar. Sannan ita ma kuma yarinyar, iyayenta suna fara tambayanta, kin amince kina son shi?
Tana son shi kafin masa aura mata, saboda in tana son shi to za ta iya haƙuri da shi kenan. Sannan in tana son shi, in ya ce bari za ta bari, in ya ce yi za ta yi. Da kullum iyaye suke faɗan cewa in za a kai yarinya gidan miji, ki in ya ce ki yi ki, in ya ce ki bari ki bari, yi na yi bari na bari. Saboda haka to duk irin wannan zamantakewar ta aure ita ke haifar da 'ya'ya masu inganci, wanda za ki ga da safe ita mahaifiyarsu ta masu wanka sun tafi makaranta, in suka dawo su tafi islamiyya, sannan suna fara girma ana koya masu sana'a. Saboda wannan shine rayuwar aure a fahimta irin ta a taƙaice.
Eh, a taƙaice sosai haka dai. To Malama Salma, bara mu dawo gare ki. Kin ji fahimtar Malam Sunusi akan aure. To a matsayin ki na mace matashiya a wannan zamanin da muke ciki, ya kike kallon matasa suke kallon aure, da wani siffa, ko kuma in ce siffa ake kallon aure a zamanin nan yawanci, kuma me yasa kike ganin ake yawan samun matsaloli a aure?
So, bismillahirrahmanirrahim. Wato a wannan zamani da muke ciki da kuma irin yadda ake aure, kiga ba a daɗewa an rabu da sauransu, a dinga ɗan samun ɗan matsaloli. A gaskiya a aure a yanzu abin da yake sa ake samun matsala a nawa gani ƙarancin haƙuri a cikin zamantakewa. Saboda ba zai yiwu a ce kin san an sha soyayya a waje, duk abin da take so za a bata, za a faranta mata rai. Eh, a cikin gidan ana so a samu haka tabbas, amma ba za ki expecting ki samu duk abin da kike so zai sa za ki samu ba, saboda rayuwar yau da gobe ta wuce wasa, kuma zama ne da ba a san yaushe ne zai ƙare ba. So da haƙuri shine abin da ya fi a cikin aure. A yi a haƙuri, ba abin da ba za a kai ga nasara a cikinsa ba, za a samu har abin da ba a yi tunani ba.
Sosai. To Malam Sunusi, bara mu dawo gare ka. Ka ji maudu'in da mu namu tun farko, guguwar auren mata da sauransu.
Na yan fim, yan Kannywood ko?
Sosai. To a kwanakin da ya gabata aka ji jaruma Rahama Sadau, wanda ta yi fice sosai, ta yi aure. Ina ganin ma kafin ta yi aure abin na ta tafiya a kafafen sada zumunta akan ƙanwata ce za ta yi aure, har mutane suka ringa waye angon, har aka makala ma ina ganin wani A'a, wani Salim haka Goji.
Dan uwansu ne ko?
Daga ƙarshe dai aka gano ba shi ta aura ba, sai kwatsam aka ji an ɗaura auren wata ainihin yayar tata Rahama Sadau kenan, ita jaruma, wanda a yanzu ne ina ganin mutane suna kaiwa suna komo, su yi gaba su yi baya, sai bincika ake yi Waye angon, ana son a san wata auren, wanda har yanzu kuma ina ganin bata Bai bayyana ba, tunda bata fito ta ce ga mijinta ba.
Waye angon? Bai bayyana ba.
To kuma da dama sai kuma aka zo aka ji daga baya Fatima, wannan jaruman ita ma Fatima Hassan Ta Labari Na, ta zo ta yi magana akan, ta yi tsokaci akan irin mijin da za ta aura, wanda ni a matsayina na mace gaskiya ban ga aibin maganan da ta yi ba, tunda ta ce ga kalan mijin da ko ba da ra'ayin shi.
Maryam ta Labari Na.
To in ina ganin mutum ya fito ya faɗi ra'ayin shi ba damuwa ba ne. Ta fito ta faɗi ra'ayinta ya zama cece kuje. To da dama wayansu kuma suna musu kallon ba za su aure ba. Shin ya kake kallon yanayin abin nan? Ya kake kallon yadda jama'a, ko kuma in ce al'umma, suke musu kallon irin haka? Menene fahimtanka akan abin?
To, Hajiya Fatima, a matsayina na ɗa namiji kuma wanda yanzu haka ɗin nan daga gidana na baro, ina nufin na baro matana a gida Da yara.
da 'ya'ya.
Ɗaya ma tana Kano, kuma ita ma da yara ɗin. Na tabbata don yau Litinin sun dawo ma daga makaranta yanzu. Amma abin da na sani shine, na farko mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya aure Aisha Humaira. Wannan aure ya ja hankali, shi ma sun yi avoiding, sun ɓoye neman, in baki manta ba ko?
Eh, tabbas.
Sai da suka ɓoye, sai da lokaci ya zo kusa, ko in ce ma ana gobe ɗaurin aure, aka riƙa wai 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 wai, Sai daren aka ga kawai ga sun hau jirgi sun tafi Maiduguri ɗaurin aure. Wannan auren kin ga mutane da yawa sun ji daɗi saboda sana'ar su ɗaya, a wurin aikin su ɗaya, kuma ya nuna cewa kenan ana rayuwar gaskiya kenan, ba lalacewa ake ba kamar yadda mafi yawan mutane suke zato cewa duk wanda ya tafi harkar fim namiji kawai kamar ya buɗe tiket ne na lalacewa. Haka duk mutum da ta shiga harkar fim, su suna ta faɗa, su da suke ciki sun ce sana'a suke yi. Dole kai da kake waje ka yarda da abin da suke faɗa. Ba zai yiwu ka ɗauki zato ka kau da zahiri ba. Ina fatan kin fahimci na Fatima. Saboda haka Rara, Allah ya sa mu auren sa albarka, ya ba su zaman lafiya. Kuma bisa dukkan alamu aure ne na ƙauna da fahimtar juna. Kuma kin ga abin da ke ta faruwa dai, ga sanan suna wani lokacin ake gani social media. Sannan aka zo ita Rahama Sadau ta ba duniya mamaki saboda ba a mata, ana mata kallon inda wata jarumar masana'antar Kannywood da ake ganin ta yi nisa a gurin mutane wadda ta halaka. Duk da ita sana'a take, misali, ina baki misali ne, kamar ta kai kololuwa, duk wanda za ta danyi abu haka na rashin kunya sai a ga ai bata kai Rahama Sadau ba. Ni kuma Rahama sunan yata ne, saboda haka ni ina son Rahama Sadau. Kin fahimta? Ina baki misali ne. Saboda haka wannan ya zo kuma an yi, duk mutane da yawa sun mata fatan alkhairi cewa haka ake son kowace mace in ta yi cimma burinta, domin kowa da burin shi. Ita ya fim burinta shine kila ta ga cewa ta mallaki gida, ko da ta yi aure ta da gidan da ta zauna. Kila burinta ta mallaki abin hawa, burinta ta mallaki jari na sana'a. To kaga ita Rahama Sadau ta cimma burinta, har ta zama jami'ar gwamnati ma, tunda an bata mukami a fara shugaban kasa. To kin ga ta cimma burinta, ƙarshe ta yi aure. Kin ga duk abin da ka zira, saboda kamar riƙa yin kalma mai kyau sai abu mai kyau. Bayan wannan, ko jiya jiyan nan gwarzon Kannywood wanda ya shahara sosai a duniyar Kannywood, ba ma Najeriya ba, har duk duniya an san shi, Adam A Zango, shi ma ya auri Maimuna Musa wadda ta fito a fim ɗin Labari Na. Ko ba ki ga auren ba, Hajiya Fatima?
Eh, na gani.
Yawa, wato saboda haka kin ga shi ma Adam A Zango ya zo ya yi aure, kuma ya auri yar fim. To kin ga dama kullum ana faɗa, ana tambayar yan fim, za ka bar ka fim? Sai ce za su bari. Ko kuma za ka iya auren yan fim? Wanne ce eh zan iya auren yan fim, wanne ce ba zan iya auren yan fim. Kowa da ra'ayin shi. Saboda haka dai abin da nake faɗa miki cewa guguwar auratayya, kamar yadda kika faɗa, kamala ko wannan abu ne mai kyau, kuma muna goyon baya saboda su da suke ciki sun ce sana'a suke yi. Kuma kowace sana'a ana yin mai kyau a cikinta, ana yin mara kyau. Harkar aikin jarida ana abu mai kyau, ana mara kyau. A harkar aikin tsaro na soja ko ɗan sanda, ko harkar kasuwanci ko harkar noma, ana ha'inci, ana cuta, kuma ana yin abu mai kyau. Saboda haka ni dai ina masa kyakkyawan zato da kuma kyakkyawan alheri cewa kamar yanda zaki ga ya ta fara firamare ta shiga sakandare, wani zai zo aurenta a ce ka bari ta kammala sakandare, wani kuma bayan ta kammala sakandare a ce ta shiga high institution ko ta shiga jami'a. To kin ga ai kamala ne a gurin ta cewa ya tana karatu, ko za ka iya haƙuri ta kammala karatun, ko kuma ba za ka iya haƙuri ba sai ka je ka aure ta. Misali da ke baki, ai kin ga tana karatu ai kamala ce ko, tana karatu take yi. To ya kamata ma in tana sana'a shi ma zama kamala. Bai kamata a jingina kamala da iya mai abu ɗaya ba. Wannan yana yin karatu, kamala ne gurin shi. Wannan kuma yana yin kasuwa, shi ma kasuwar ya kamata ta zama mai kamala. Kin fahimce ni, Safiya? Saboda haka ni a guri na magana ta gaskiya shine yan fim suna burge ni, saboda dama kullum ana tsangwamar mai karatu, ba a mata tsangwamar ki aure. Fatima, kina karatu, kin yi karatu, kina aikin gwamnati, ba a miki, kina aiki a gidan TV, kin ga ba a miki tsangwamar ki aure, ki aure. Misali ki ba ana tsangwamar ki?
A'a, Tsaya ka ji wani abu, Malam Sunusi.
Ana tsangwamar ki?
Ba lallai ka sani ba, mun zo gabar da ma nake son in yi wannan tambayan, saboda ai ba ma yan fim ɗin ba. Ko mace tana kai shekaru wata daga zaran ta yi 23 zuwa da shida. Tun daga shekaru 23 na an fara tsangwaman ta ta yi aure.
Wata tun daga
Wata tun daga 18. Eh, 18 ƙaramin shekaru ne, ko a gani na shekaru 23 da huɗu ma ƙananan shekaru ne. Amma tsakani dai da Allah, Malam Sunusi, bara mu dawo kan gaban nan. Menene ra'ayinka akan yanda ake tsangwaman ma mata ga baki ɗaya? Ina ganin ma Malama Salma sai ta fi fahimtar wannan saboda ita mace ce. Kaga kai a ganinka, a ra'ayinka, gani kake kamar ma ba a tsangwaman mata, amma abin a gaske shine yawancin mata a wannan lokacin suna fuskantar tsangwama akan aure.
To abin da na fahimta, Fatima, abu ɗaya ne. Shi aure ya danganta da gida, ya danganta kuma da yanayi. Misali na ce yanayi a karkara, A jihar Kano ko a jihar Katsina ko a jihar Zamfara ko a jihar Kaduna, yarinya tana shekara 14, 15 an fare mata maganar saurayi. Har ma in ba ta da, ina baki misali ne, har ma in ba ta da saurayi har tana yana zama abin kunya.
Kunya.
Saboda ko da maleji ne, kowa ya ce yana so, ta zo ta ce ita ma dai tana saurayi. Tana so in mutum na zaune a gida, an ci abinci da dare ƙarfe 8, an yi sallar isha, a aiko a ce ana kiran wanci.
An zo hira gurin.
Kamar abin alfahari ne. Sai an ga an dan kira ta so biyu, so 10, so 20, sai a riƙa mata magana cewa wanda ke aiko wannan dan gidan wane ne?
Gidan wa, haka ne.
Ki sa shi ya turo iyayen shi. Misali fa nake baki. Sannan ma a turo iyayen a fara magana aure. Saboda haka kin ga a karkara, saboda su can ba yariya ba kowace ake sawa makaranta, ana ganin ma kamar karatun zamani na maza ne. Ba kowane ƙauye ba ne ga an ɗauki nauyin karatun yarinya daga firamare har sakandare har jami'a. Misali muke baki fa.
Eh.
Saboda haka shekaru 18 ko 20, mizanin ke da yake a birni aka haife ki, kika tashi a birni, ke ganin cewa ai mace ba a shekara 20 karamar yarinya ce, misali fa nake baki.
Mm. Eh.
To amma yar shekara 20 a Kano, a ƙauye, ko a Katsina, ko a dai arewacin Najeriya, to ai ta ma sai a ce ma ba za ta auri ba.
Eh, gaskiya.
Irin wai girman ba har ta cika girma.
Eh, ta yi over.
Saboda yan 14, 15, 16, yan 20 fa sun haihu uku, huɗu fa a Kano.
Sosai ma.
Misa yan 20 sa da yara guda uku, yara guda huɗu ma.
Haba ma, a'a, wai ba wai ina cewa ba a yi ba ne.
Eh, misali, a'a, ina baki misali.
Eh.
Saboda haka tsangwamar a ƙauye in mai wuce shekara 16, 17,
To ai kaga a da tun a shekara 15 ma an riga da an miki aure, 13 wasu
har 13 wasu ma. To misali ke baki, kin ga a
Mm.
aure.
karkara ana fara tsangwamar mace ne daga sanda ta kai shekara 16, 17, 18 ba ta yi aure ba.
Mm.
A nan kuma birni, macen da ake fara tsangwama sai da ta wuce shekara 23, 25, ta shiga shekara kusan 30, sai a riƙa tsangwama ta cewa ta ƙi ta aure.
Mm.
Misali nake baki.
Ta ƙi ta, eh.
Mm.
Saboda haka amma abin da ba a fahimta shine me ya hana wancan aure? Idan tana karatu to uzuri ne a fahimta irin tawa.
Mm.
In kuma ta ƙara karatun ne ba.
Tana aikin gwamnati, wannan ma uzuri ne.
Uzuri.
Wata ai tana tsoron da yawa ana faɗa. Ni yanzu wani zaka je ka aure yare ya ce maka mahaifinta ne tambaye ka ko ita tambaye ka, in ka aure ni zaka bar ni ne aikin gwamnati? Kin ga ba aikin kenan a ƙasa.
Mm.
Mm.
Sosai.
Wani sai ya ce eh ya yarda, bayan ya aure ya ce bai yarda ba.
Mm.
Wani kuma tun farko ya ce bai yarda ba.
Na gane.
Saboda haka to kin ga tunda akwai sharaɗi, aikin gwamnati uzuri ne, wani bai yarda da shi ba.
Eh.
Mm.
Sannan karatun ma wani bai yarda ba, bai san karatun mace ta jami'a ko ta institution, wata ta yake iya secondary, ya danganta da mace.
Mm.
Saboda haka tsangwamar ya kamata al'umma su riƙa ma mata uzuri cewa akwai dalilan da inda shi bai kamata a tsangwame su ba.
Eh. Eh. Amma dai ni da a ban san ko da yake ni ai mai sauraron ra'ayi ne, amma ai duk namiji ma da zai ce baya son ki karatu, ban san me yake son ka yi ba, saboda ta ya za a yi ka ilmanta 'ya'yanka?
Ina ji eh.
'Ya'yanka za su zo da assignment ne, Malam Sunusi?
A'a, ba karatu ne ba a so, wani baya son ta yi zurfi.
Baka
Ta yi zurfi.
A'a, ki fahimta Fatima ke ma wani bai so matar shi.
kina ji akwai dalilin da yasa ba a so, ko da ke maza sun danganta,
Yawwara Malama Salma. Mm.
Wasu ra'ayinsu.
suna da kala-kala ne kuma ra'ayi ne.
Eh.
Wani yana jin tsoron matar shi ta yi zurfi da karatu ta zo tafi ƙarfinsa.
Saboda me?
No, ina miki misali ne.
Me zai sa? Eh, eh, shine nake cewa da ni.
Eh, saboda kamar na ga miki ra'ayi ne.
Mm.
Wani kuma yana so ya ga matar shi ta yi karatu mai zurfi har ma ta fi shi, ya dinga alfahari da ita.
Har ma ta fi shi ma.
To ya danganta, ra'ayi kala-kala ne.
Mm.
Wani yana jin tsoro tabbas wasu mata idan suka yi karatu suka yi zurfi suka samu aiki suka zama irin wani abu, suna ganin sun fi ƙarfin a juya su. Ko a zamanin yanzu ko ba
Mm. Amma sai dai in kaman ba ta yi karatun Islamiyya ba ko babu Muhammadiyya.
Bari na gaya miki, a wannan zamanin ko ka yi karatun islamiyya, ai in an tashi daga gida lokacin kana ƙara kana zuwa islamiyya an gaya ai gaba muke.
Eh. Mm.
Akwai wanda yake amfani da ilimin shi har lokacin da Allah zai ɗauki ransa.
Mm.
Akwai wanda kuma yana ganin ai kawai zamani yana tafiya da zamani, in ta zo da ilimin addini a cikinta a tafi, idan bata zo ba kuma a zauna a haka.
Halin shi ke ɗauka ya bar ilimin.
Mm.
Wani kuma yana ganin ai da ne ƙauyanci ne. A gaskiya yanzu karatun da ake ɗauka ma na islamiyya yawanci, ban ce duka ba, ana gani yanzu a dinga amfani da shi ƙauyanci ne.
Mm. To ai biki ji ba Malama Salma, to wannan ba karatun ba ne, hali ne.
Haka ne.
Yawwa.
Hali ne, kin gane, mutane so da yawa suna, ina ganin ana kasa fahimtan shi hali daban shi kuma karatu daban.
Ilimi daban.
To daban.
Idan mutum ya yi karatu, in yana da hali mai kyau, halin nan zai ƙara buɗe ƙwaƙwalwan shi, tunanin shi zai ƙara faɗaɗa.
Mm. Mm.
In kuma ba shi da hali, bai yi karatun ba, abubuwa sai su ƙara taɓarɓarewa. Ni a nawa kenan, a nawa fahimta. To amma Malama Salma, a ganinki me yasa so da dama kike gani mata ke fuskantar tsangwama akan rashin aure da wuri?
Tun ma waɗanda zaki ga sun fito kamar suna sana'a ko 'yan irin 'yan masu influencers ɗin ga 'yan social media wanda zaki gansu a kafafen sada zumunta, irin suna da mabiya da yawa, an san su sosai, ba ma 'yan fim ba kaɗai. Ina ganin har da su wa'yansu zaki ji za a ce wannan har idan ta fito aka santa da yawa, kina mace, zaki ga wani namiji zai kalle ki ya ce miki ba za ki auri ba, ko da za ki auri sai dai tsoho ya aure ki.
Eh, haka ne.
Kin gane? To ni kuma abin da ni na kasa ganewa, me yasa ake tunani haka? Me yasa a al'ummanmu tunanin su ba zan ce ya rufe ba ko kuma cewa zan ya toshe, me yasa kike ganin tunanin su ya karkata haka?
Bari mu fara daga masu sana'a. Yawa, ko in ce bari mu fara daga 'yan fim ɗin. Kin san ya bari ya zan sa Hausa ne? A yanzu ne kin san ɗaukaka babu ta inda ba ta zuwa maka.
Sosai.
Inda ba shawara kake da Allah ba lokacin da zai zo maka.
Ina.
So yanzu kamar mutum a ƙananun shekarunsa sai Allah ya bashi ɗaukaka. Ko ba haka ba ne? Allah ya ɗaukaka shi irin ta ko ina. Kamar muke misali da Rahama Sa'idu. Kin ga ai tana zuwa makaranta, aka zo aka kore ta a makaranta a wannan lokacin, har Allah ya zo ya ɗaukaka ta, yanzu babu inda ba a jin sunanta. Ko ba haka ba ne? To in dai a gurin mace ce, a gurin mace ta fi fuskantar ƙalubale akan namiji. Akan namiji a ce shi in ya daɗe bai aure ba, mace ne ake ganin ƙalubalen ta a ta ƙi in ka samu ɗaukaka a yanzu kana ko ina an ji ka, kin gane irin abun, to za ki ga ana cewa ai ta ƙi ta yi aure ne, ta ƙi ta yi aure. Aure lokaci ne, but akwai wanda kamar yanzu aure da mutuwa lokaci ne, babu wanda ya san.
Shi auren ma arziki ne.
Yawwa, babu wanda ya san ga ranar aurensa. Kamar yadda zaka ce baka san ranar mutuwanka ba, haka baka san ranar aurenka ba. Sai mai kana da kamar yadda ka san cewa zaka mutu, kuma za ka san cewa eh zaka mutu, zaka sa a ranka cewa eh ka yi iman cewa.
Salma, akwai gyara.
A'a, Malam Sunusi, kar ka tare numfashin ta faɗi ra'ayinta tukunna. Salma, eh.
Aure da mutuwa tabbas lokaci ne, but idan kin sa a rankin zaki aure, zaki aure ne. Amma wata tana ji maybe ta ita ba ta so ta yi aure a ƙananun shekarunta, sai ta ɗan ci zamanin ta, ta samu abubuwan da take, especially kamar wanda giyan ɗaukaka take ɗaukan su, za su gani ai yanzu ne suke tashan su aure, yanzu ba yanzu ba, bari a ɗan gama sanin su, su gama ɗan cin zamanin su. Wata kuma ba hakan ba ne, wata Allah ne bai kawo mata wanda ya mata ba, ko kuma lokacin ta bai ba, kamar Rahama Sadau. Yanzu aka ce miki Rahama Sadau za ta yi aure, gaskiya da yawa za su musanta.
Da yawa za a Eh. Kuma killa ko ita ma bata ga auren nan kusa ba, killa a misali annawa gani na killa ko kuma
Yanzu kin ga ai yanzu wannan abin da ya faru yana tabbatar mata tana son ta yi auren.
Eh, saboda na ji hiran da aka yi da ɗan uwanta da yake
tana son ta yi auren, amma me Allah ne bai kawo mata lokacin ta yi aure ba, sai a yanzu ne Allah ya kawo mata, ta samu ɗaukaka, ta samu. Amma yanzu a ce maka Rahama Sadau tana ma da niyan ta yi aure a yanzu, ba za ka yadda ba. Kuma kin ga ta samu ɗauka, Allah ya bata duk abin da take nema. Da ta tashi aurenta kuma ta yi ni aure ne cikin hankali, cikin nutsuwa, wanda ba a taba kawo mata cewa wai za ta irin wani. Yanzu aka ce ma za ta yi aure, eh, ta yadda za ta yi aure, za ga a matsayinta na jaruma za a yi wani babban taro a nuna ma duniya ta yi aure. Yanzu irin wannan tunanin da ya kawo kanta ma ba wanda zai yadda da cewa ba, saboda kowa da yanda yake kallon ka, kowa da yake kallon ka. Akwai abin da za ka nuna wa mutane ne abin da kai kake so su gani, akwai wanda ba halinka ba ne, kawai dai kana nuna wa mutane, amma an zauna da kai anan ne za a san cikakken halinka, wane ne kai, ya wannan. Dan ba za ka zo ka ce mutum ni mutumin arziki ba ne, hali shi ke nuna kansa. Ko ka ɓoye shi ka zo kana ƙarya, dole wata rana zai bayyana.
Tabbas haka.
Yawwa, to shine abu.
To Malam Sunusi, na ji ɗazun kana ƙoƙarin taron numfashin Malama Salma.
Yawa, abin da zan faɗa shine su 'yan fim ɗin, ki ɗauki 'yan fim a gwari-gwari, wace ce 'yar fim? Ita fa 'yar fim zuwa ta a ce yi hali kaza, misali fito a mata aure, fito a budurwa, fito a 'yar ƙauye, fito a 'yar birni.
Fito a yar mai kuɗi, fito a yar talaka. To ya za ka yi judging ɗin abin da aka ce wane yi kama da wane? A an san kai ba wannan ba ne.
Gaskiya ne.
Abin da ke faɗa wannan, ina faɗa wa al'umma ne. Misali, kin gane, Salma, mace ta aka darakta ne ya ce mata labarin ya zo a ki zama mai yanayi kaza.
No, ba kai ƙarya ba. Ko yanzu wannan fim ɗin Labari Na, kin ga ai wannan mai sunan Kilishi ɗin nan, kowa ya tsane ta. Don in ban manta ba, ko ranar da tana live na shiga gidan na je na gani, sai tana cewa ni ba halina ba ne kaza, abin da script ya bani shine nake yi. Ba wai halina ba ne na gasken cewa ni muguwa ce ko ni mai bakin ciki ne haka tana ta.
Shi darakta na amfani da menene abin da kake kusa da zaka iya yi. Misali, sai ce yi acting kaza. Ina baki misali ne cewa kamar yadda ita ma ta fito tana faɗa, na gama interview ta a BBC. Wato dole al'umma su gane kuma al'umma su fahimta, ya kamata mu waye, kwakwalwar mu ta waye cewa ita mace ko namiji da za a ce fito a mai kuɗi ko fito a talaka, ba ra'ayin shi ba ne.
Gaskiya ne.
Harkar kasuwancin, kalar kasuwancin ne yake zuwa da haka. Kin fahimta? Ba a judging wanda ta fito a barauniya ko a tana shaye-shaye ko ta fito a yan sanda.
Na gane.
Ta ai mutane suna ma judging ne based on acting din mutane.
To ai wannan kuma da ki fahimta, shi sa abin da yake faruwa na halayyar mutum daban, inda kuma ake kai shi daban. Ina gaya miki wannan, Fatima, misali mutum ana cewa yi kaza ne yake yi, ba ra'ayin shi ba ne.
Sosai.
Kuma kasuwanci ne. Ka zo misali kin zo gidan TV na Kaftan TV an baki aiki, ai za a ce kula da shiri kaza ne, ki za ki zaba?
A'a.
Misali fa nake baki. To in mutum ya je gona zai noma, zai duba ya gani, za a ba shawara in yana so ya samu riba da yawa, nan gurin masara zan yi ko dawa zan shuka ko gyada zan yi. To dole malaman gona za su ce wannan ƙasar ta dace da abu kaza. Akwai abin da ake noma da rani, akwai abin da ake noma da damuna. Ba za ka je abin da ake da rani ka noma shi da damuna ba. Abin da kin gane lissafi na? Sai ka to su ma haka harkar fim din take. Mutane suna judging akan abin da ba su da ilimi akai. Kuma duk sanda za ka yi hukunci akan abin da ba ka da masaniya akai, to za ka yi hukunci na son zuciya kuma za ka yi zalunci a ciki.
Kwarai kuwa.
Ina fatan kin fahimta. Na biyu, abin da ke hana mata da yawa aure a wannan zamanin, Salma kin sani, Fatima ita ma ta sani.
A'a, ban sani ba.
Sani ba.
Kafin da ka mana bayani, Malam Sunusi, ina ganin bari mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗaura. To masu kallon, muna fatan kuna ilmantuwa kuma kuna nishaɗantuwa. A daidai wannan gaban za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu. To jama'a masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin Dandalin Matasa. Muna fatan ba ku motsa a gaban akwatunan talabishin ɗinku ba, kuma kuna bibiye da mu har ila yau tare da Malam Sunusi da kuma Malama Salma a yayin da muke tattauna maudu'in mu akan irin guguwa ko kuma in ce kamala.
Hajiya.
Shin auren 'yan fim da yake faruwa yanzu nan kamala ce ko kuma ko Tsangwama?
Tsangwama.
Na gode, Malama Salma. To yanzu nan kafin mu tafi kana dan mana bayani.
Haka. Hajiya Fatima, wato gaskiya ne. Mu da muke zaune a birnin tarayya Abuja ko kuma kake zaune a birane, duk 'yan birni sun san wannan yaran. Matan karkara da yawa za ki ga mutane suna koma ƙauye ko kuma su shiga talauci su je su nemo mace. Za ki ga yanzu a fim ma da yawa suna yi irin basaja haka, za ki gani kamar akwai wani fim na wata 6 ko ba ki kallon fim sosai ke Safiya, Salma?
Gaskiya bana.
To ina gaya miki ne saboda haka wani zai ga in ya shiga yana da mota da riga ta arziki cewa kamar ba zai samu wanda take son shi da gaskiya ba.
To ai Malam Eh, kada ka ce na tare numfashin bakinka.
Saboda haka sai yayi basaja zai iya samu mata.
Shin baka tunanin mazan su ma a wannan lokacin wani sai ya ce sai yar mai kuɗi sai aura? Da yawan su gashi nan suna gani, su kuma matan sai su ce ne.
Yawwa, abin da ke faruwa, su mata kowa da abin da yake nema a aure.
Buƙatar wa ki iso in fara gaya miki, ta maza ko ta mata?
A'a, Ka san kar a yi gefe ɗaya saboda ka gane
Buƙatar waye? Eh, ai nace duka akwai abin da maza suke nema in a aure, akwai abin da mata suke nema a aure. Ta wa kike so in fara miki?
Kuma ka san wani abu ko, Malam Sunusi, ba na tsammani a'a, ba kaucewa nake yi ba.
Ai kina kaucewa ne, tambayin ki ne, Buƙatar maza namiji akan aure.
Malam Sunusi, ba na tsammanin a misali wai duk mace yau ta fito ta ce ita tana son sai mai kuɗi take son ta aura, ba laifi ba ne.
Ni haka nace Ba haka nace ba, ai ba haka zan faɗa ba.
A'a, ka san in mace ta ce haka sai a ga kamar
A'a, Fatima,
Faɗa
makwaɗaiciya ce.
Kai ki samun magana a bakina.
mana na maza.
Gaskiya mu ji, saboda in mace
Tawa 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 kuke son fara?
Ta faɗa mana na maza.
Na maza ni zan fara. Abin da namiji ke so a aure, burin namiji ya auri matar da zai ce eh ko yi mun, ta yi, bari ta bari. Zuwa unguwa sai an nemi izinin shi.
Sosai.
So samu ma namiji a yadda yake so, in mace ta ɗauki waya ko aka kira ta sai a'a, ina gaya miki, ai bukatun namiji nake gaya miki.
To, ai haka auren, ai haka yake.
Waya in aka kira ta a waya, namiji so yake yi ta ce wane ya kira ni ko wanci, sai ta ɗauka. Ina gaya miki abin da namiji ke nema.
Malam Sunusi, shin har da waya idan mace za ta
Bukatar, ina gaya miki, tambaya ta kika. Ai namiji in za a kira ta ɗauka, a ƙarshe ta ɗauka, sai za ta tambaye ki waye ya kira. Kin ga me yake nufi kenan? In burin shi, ina gaya miki abin da yake so, za ki ce wani ta kira ce ɗauki mana. Ra'ayin shi so yake duk wani burin ɗinki daga falo fa za ki da kicin. A tsarin namiji na so ki gaya za ki da kicin. Ina gaya miki wannan.
To amma Malam Sunusi, shi ke da rayuwanta.
Tambaya ta kai fa. A'a.
A'a, wai ni ka
Abin da namiji ke nema na ce miki.
Ina ji.
Ina gaya miki buƙatar namiji.
A gafarce, duk da kai ne ba
Buƙatar namiji. Wallahi buƙatar namiji, in zaki da gidanku so yake ki ce awa nawa zan yi.
Eh, tabbas wannan, a'a, ban musanta wannan ba.
Ina baki
Eh, ban musanta wannan ba.
Yawwa, da kwana.
Amma yawara, ka gane Malam Sunusi, ban musanta wannan ba saboda ai shi ne mijinki.
Ai shi ai wannan abin da yake nema kenan.
Kuma ya fi shi iko, ya fi kowa iko a rayuwarsa.
To yana samu?
Da yawa ana samu. A'a, Malam Sunusi, ba musu nake ƙoƙarin yi ba.
Misali, a'a, na tambaye ki ne abin da namiji ke nema. Ai ina gaya miki ra'ayi ne. Namiji na neman fawa ta iko ta mulki na da a'a.
Malam Sunusi, dan Allah ga tambaya a gare ka.
Haka ne?
Shin kana gani a wannan lokacin waɗansu maza ba sa yin abin yayi yawa, su yi ƙoƙarin mallake rayuwar mace ga baki ɗaya duk matarsa? Ina ganin waɗansu ba su gane bambancin ba. Akwai inda addini kamar ya tsayar da layi, amma waɗansu ka gane kaga kamar yanzu nan Malam Sunusi, ban gama tambaya ma Malam Sunusi, a misali baka tunanin a cikin aure idan wani abu ya fi yawa zai koma kamar zargi, kuma kaga da zaran zargi ya shigo a aure babu aure.
Ai ban ba ita Fatima tana son ta kina ji? Salma. Aure ya ɓaci. A'a, Ai na faɗa, ai shi namiji a wani ke kawo zargi, in ya bada umarni ya ga ana nuku-nuku wajen aikatawa, sai ji bai gane ba. Amma in zai ce miƙe tsaye, ki miƙe, zauna ki, me zai kuma kawo zargin? Amma wajen miƙewa tsaye, to ki kuma kin aje wani abin da ba ka sai miƙe. A'a, na baki misali. Shi zargi yana da alamomi ne, ba haka kawai ake zargi ba. Duk zargi, misali na saurayi ne kira ki a waya, kika je na waya, kika kira shi, kina ga waya, ce da Allah wa kira da shi wa kawai, ya ce wallahi maman mu ce ta yi min flashing, yanzu ba na son je gurin ta. Ai ya kora zargi. Amma ita shi na nuku nuku, ai ka to ki fara zargin cewa
An san ma da zai faɗa.
Amma Malama Salma, ba kya gani?
Misali nake baki dan tsaya ki ji.
Tsaya.
To ra'ayin maza shine duk wani motsi na mace a ce yana kan idan su kuma yana kan umarnin su.
Eh, ina Sosai.
Shine ra'ayin namiji, ko da ba zai samu ba, haka yafi nema.
Haka ya dace.
Ita kuma mace abin da take nema gurin namiji, kina ji, komai take so Ai mata.
A mata. Ya ko.
A'a, na ce abin da take nema kenan. Abin da kuma take so shine in ka fita ka dawo da wuri. Tana son, ina baki misalai ne. Sannan wallahi ni ina sha'awa abu kaza, ka sayo mu. Duk irin wannan rayuwar abin da ta ce tana so ya mata, ba ta son ya ce a'a ko kuma ya ce ba zan yi ba, ko da ba dole ba ne fa.
Mata, eh, haka.
Misali nake baki ai. So da haka to sai ki kalla, maza suna iya samar da umarnin ɗari, suna samun wannan biyayyar ita suke nema su. Ita kuma mace, ko da baka da komai, in za ta iya cewa misali yau ban so ka fita, ka yadda ba za ka fita ba, to wannan cika mata umarnin ta ne, abin da take nema ne. Saboda haka bukatun maza, mata akan maza sa da wahala. Ka auri mace ta ce duk abin da take so sai ka yi mata.
Za ka mata.
To kuma tana auren yau mace ta samu da ta sa duk irin irin ko na ba ku aure da wuri ba. Ina faɗa ba wai
Ne, ai ba wai ai ba
ai yanzu yana kallon ku a TV, an san dai Salma irin ba taɓa yin aure, ba ta da aure. An san Fatima ba ta da aure, misali nake ba ku ai. Saboda haka to irin irin ku, daga ran da mace irin ku ta ga namijin da Da ta ce yi min zai mata, za ta auren ko ba ta auren ba? Ni a gurina, abin da ke hana mata aure da wuri shine samun namijin da zai cika sharuɗansu. Na farko, wanda bai da mata.
Ɗaya.
Na biyu, wanda zai bari su yi aikin gwamnati, tunda sun yi karatu suna buƙatar su yi aiki. Na uku, wanda idan suna da ra'ayin abu kaza, to zai yadda su yi wannan ra'ayin, ba zai tsaurara ba wajen cewa ni na ra'ayin za a bi. Ba ita abin da mace take so, in za ka yi abu ma ka share da ita cewa wannan abin ya za a yi shi, ta zama ita ce special advisor ɗinka.
A'a, to ta ba.
A'a, haka ne abin da kuke nema kenan.
Ai,
Shi kuma namiji na kallon cewa to ai hankalinki ma ai da ke kallon ki bai yi kwarin da Zai za ki ba shawara akan abin da ya fi zama daidai ba.
zai sanar da ke.
Ina baki misalai.
Mai wani mai tunani.
Namiji na kallon mace ne da matsayin ta da raunin tunani, raunin hankali, abubuwa da irin waɗannan abubuwa. Saboda haka a fahimta irin tawa, bukatu ne za a rage. Ke mace ke yadda cewa za ki samu miji, amma ba za ki samu abin da yake nema 100% ba. Wallahi namiji zai zo, amma kika ce sai ya cika sharɗanki, ba zai zo ba. Shi ma namiji in yi ce sai ya samu macen da zai ba ta umarni 100% in ta je gidansu, daga gidansu ba je gidan ƙawarta ba. A tsarin fa namiji in ce ki je gidanku, iya ɗakin mamanki da gidanku ɗin fa kawai yake so ki je, baya son daga gidanku.
A tsarin ma addini.
Ai, tsarin addini ne.
Matan suna tsayawa haka?
A'a. Malam Sunusi, tsaya ka ji wani
A baki ba an sa Salma.
Suna tsayawa mana.
abu.
A suna tsaya.
Malam Sunusi, ka san wani abu? Ko ra'ayi ya bambanta, kowace mace na da dalilin kin rashin aurenta. A misali da wuri, wata Allah ne kawai bai yi ba, wata kuma gashi nan dai tana son ta yi auren, Allah ya ce lokaci bai ba, wata kuma ita ra'ayin duk wanda ta haɗu da shi, wata ma bata da saurayi ne. Ka fahimta? Kuma wannan kuma ina ganin ba duka laifin mata bane.
Amma zan iya tambaye ki, zan iya tambaye ki?
Eh, zaka iya.
Da macen da ga namijin ya zo inda za ta yarda da an yi auren, wanda take samun chance na aure da wadda kuma take neman chance ɗin auren ba ta samu ba, ta tafi yawa?
Wane ya fi yawa? To gaskiya a wannan lokacin ba zan ce ba, saboda a ka san menene kowane a'a ma ka san me, Malam Sunusi, mata a yanzu nan kowa kamar yadda ka ce a baya, kowa na da irin namijin da yake so.
Abin da
Dukan mu mutane ne, ba mu cika 100 ba a misali, ka fahimce ni? Amma kuma me, akwai wanda zaka ga ga Salma na ɗabi'anta da nawa bayan da zai iya zama ɗaya, saboda dukan mu muna da bambanci. Amma kuma akwai wani wanda zai zo, shi is going to be perfect for her saboda ita Salma ne, ni kuma he's not going to be perfect for me saboda shi ba kalan miji da nake so ba. Akwai irin abin da za ta iya haƙuri da shi killa ni da ba zan iya ba, kuma akwai irin abin da ni zan iya haƙuri da shi ita ba za ta iya ba.
Salma, a cikin maganar Fatima ɗazu, ta ce takwararta Fatima Hussaini wadda take fim ɗin Labari Na, cewa ita ba za ta auri namijin da za ta yi wanke-wanke kwanukan abincin shi ba, ba ta dafa mai abinci ba, sai dai in yana son ya aure ta ya samu mata 'yar aiki da irin A
Kowace mace A'a, ba haka maganar ta
Ba haka ta faɗa.
A ta
ka a canza mata magana.
No, kana ji?
Lauya, lauya.
Ba haka, no.
To, me ta
Bari mu yi magana yadda Fatima Hussein ta faɗa. Ita cewa ta yi, idan namiji ya ce na aure ki ne, zan aure ki ki dinga mun girki, ba zan taɓa yi maka ba. Ta faɗi wannan confirm. Sai ta ce kuma, amma ba wai ta ce fa ta fi ƙarfin ta ma namiji aiki ba fa, a'a, ba wai ta faɗi wannan ba. Ta ce yin wanke-wanke da shara da gyara is her love language to him. Ta nuna masa cewa ai tana son sa, tana ƙaunarsa, ka gane? Shine ita wannan abin da za ta masa na kyautatawa, ta masa abinci, ta yi mishi duk abin da yake so, ta faranta masa, shine za ta nuna masa cewa soyayya ta gare shi kenan, ga irin son da take masa. Abin da ta faɗa kenan.
Kya tare da ita kenan?
No, ba wai na ce ina gaya maka abin da ta faɗa ne.
Idan tare da ita,
Ina gaya maka abin da ta faɗa ne. Eh, in kina son namiji, ba abin da ba za ki ba dan faranta masa.
Amma ta ce sai ya ɗauko mata 'yar aikin da zai
Tsaya mana, ai ban ce maka wai Fatima ta yi daidai ba.
Ka san kin san menene
Ni ban faɗa maka haka ba. Akwai maganar da ta yi.
Malama Salma?
Akwai abin da ta faɗa. Eh, ni ko ni a matsayin mace, wannan abun bai mun ba. Ni kin ga yanzu a tsari na, gaskiya ba zan iya barin mace ta wata mace ta ma mijina girki ko ta masa wanki ko ta yi mishi
Ta ma miji Gaskiya ko ni ne.
Gyara mishi shimfiɗa.
aiki ko ta mishi gyaran shimfiɗa.
Mijina dai ka gaskiya ba zan iya ɗauka, ba zan iya ba.
Gaskiya ko ni amma ko
Zaki.
Ni zan masa saboda me?
kin san me, Malama Salma, kin san menene ni Fatima ko da ta fito ta faɗi wannan ra'ayinta ne.
Ra'ayin ta faɗi ra'ayinta ne.
Ni ban ga aibu ba. Ta faɗi abin da ba za ta iya ba, kuma akwai namijin da wallahi shi haka in ya mai.
Ya masa ƙwarai kuwa.
Ka gane, ni dai a matsayina killa na mace ba zan so wata ta gyara min makwancin mijina ba, ko kuma idan na yi aure, ko kuma abu,
Ma mijina ƙwarai kuwa.
Dafa mai abincin da zai ci ba.
ko kuma dafa mai abinci, saboda ai kamar ina bala'in kishinsa in ba wai ba ni da lafiya ba.
Ni ka a tsari a tsari na ma ni mace ma
Ka gane, amma kuma a ce wai mai
Ta matsa kusa da
ba
aiki.
mijinki, ba ki da ba.
gaskiya ba zan iya ɗauka ba.
Ta matsa kusa da mijinki.
Ta matso kusa da shi har mu je ga wai yar aiki ta masa girkin da zai ci, har ta masa wai ta gyara. A'a, me hannuna yake yi? Me hannuna yake yi?
Gaskiya.
To kin ga abin da ya sa wasu a cikin dalilan ki ɗazu da kika so ki gaya wa Fatima bata fahimta ba, Salma.
Eh.
Namijin da bai san mace shi ta yi aikin, ta yi karatu mai zurfi, ya fi expecting din irin wannan ka'idojin.
Eh.
Malam,
A'a, misali, ko da ba haka ba ne ga kowa, yan a cikin da yasa bai so bai son ya aure yar birni ma, ji yar birni ma.
Eh, gani wani fa wani gani yake ai idan kika yi wannan karatu mai zurfin ba za ki iya yin wa'innan abubuwan ba.
to ai Malam Sunusi, yar birni sai ɗan birni, saboda me suna da fahimtar juna. Gaskiya ne, ka gane, saboda me yanayin yadda suke kallon abu iri ɗaya ne, ka gane?
A'a, ba kowane ɗan birni ko 'yar birni ba ne suke kallon abu iri ɗaya.
Eh, kin gane? A'a. Amma yawanci yanzu na a
Yawwa.
Eh, a'a.
misali, kin san menene?
Ita dai Fatima ba ta ƙauye ba.
A'a, kin ka san menene?
A'a, eh, a'a, Fatima dai ba ta je ƙauye ba.
Yanzu nan a'a. Ai to ba zai yiwu, astaghfirullah, ba wai ina aibanta abin nan ba.
Eh. Yawa.
Allah shi kaɗai ya san gobe, kuma ka Allah ya jarabci bawa. To nan amma ko addinance ba a san ka fito daga birni ka tafi ƙauye. Da gaske ba a so.
Ba za ki je ka raya ƙauyen ba to shi ƙauyen ba a so a raya shi kenan.
Eh? Ba wai ba a san a raya shi ba, amma yanda na saba rayuwa a nan.
A'a, tambaya da ni. Da za ki je ƙila sai ki wayar da 'yan matan karkara ɗin su za su zama
No.
Ba ka fahimce
'yan birni.
Kana ji baka fahimce ta ba ne.
ni ba. Yawara, kin da ya fahimta fahimce, saboda haka kin gane ko Malama Salma, yanzu na
Na fahimce ta ba, na fahimce.
No, kana ji?
a misali ko yanzu na akwai wanda ya yi karatu.
A'a, yanzu akwai tsarin Fatima da idan ta samu miji misali, kowa da kamar kowa da abin da yake so.
Kin gane?
Ko ba haka ba? An dai san a aure ba komai za ka samu ba. Entirely a rayuwar nan ta duniya ba komai kaza kake nema kake samu ba.
Sosai.
Wani abu dole ka haƙura da shi. Eh, amma a tsarinta yanzu kana da tsari ne misali ga abin da kake so na. Kana so ka cimma wani abu ka zo sai ka ga wannan abin da ya zo maka ni ku dinga Hausa na wasu yau abin da ya zo wannan.
Eh, abin da kake so daban, abin da ya zo maka daban.
Kin san ita mace in tana son ka ba abin da ba za ta iya maka.
Ko ya ka
Yawa, to ina jinki.
Yauwa, ba abin da za ka nema baka mata ba.
To yanzu matan yanzu wani abu suke so a wurinka ne ba kai ake so ba.
Malam Sunusi, ka san me?
Kana ji wallahi bata samu wanda take so ba ne.
A'a, gaskiya gaskiya ni ma tabbas idan mace tana son ka, wallahi ko ya kake, in tana da fahimta za ta aure ka a haka.
Idan fa mace tana son ka za ka waya kake za ta yi haƙuri da kai.
Amma nan idan ba fa in ba fa eh.
No, Malam Sunusi, ai gaskiya ne. Mace za ta iya tara samari 1000 amma a cikinsu akwai wanda take so a cikin birnin ranta.
To shi wanda take so din in ya ta daina kula sauran ta daina? A'a, in ya ta daina kula sauran.
Ina maka misali, ai yanzu ka bari mu gama magana mana.
Akwai macen ma da ba za ta kula ko ɗayan nan ya ishe ta ƙwallo ko wata mace da
Eh.
Kin taɓa ganin ta?
irinta tabbas.
A kin taɓa ganin ta? A'a, eh, kin taɓa ganin
Tabbas. Shi ne na ce tabbas, gani nan.
Eh, akwai mana. Akwai.
Gani nan.
Ga kuna ni
Malam Sunusi, ka san wani abu ko?
A na eh
Mata muna da wani abu. Kaga yanzu kamar yadda ake aibanta mace, a ce in mace ta ce eh tana son ita fa sai mai kuɗi, sai a ce mafaɗaciya.
No, tsaya.
Ni
Da ba a gidan TV,
Bari na
ba na gani.
tsaya, tsaya ki
gaya maka, bari na gaya miki don kin ce kina son mai kuɗi ba laifi ba ne.
Ba laifi ba ne.
Ni fa tsaya ki Salma.
Ni ba na ganin laifin matan.
Da ba a gidan TV ba ne da na gaya miki yawan samarin Fatima.
Tsaya.
A'a,
Ba
Ita ba Fatima
ina
shari ka mata.
da ba a gidan ya da ba a gidan TV
wallahi Malam Sunusi
Shari
Fatima
baka
ka mata.
albishirinki, da ba gidan TV ba ne da na gaya miki yawan samarin Salma.
sani ma har haka ba da aka ce eh. A'a, a'a, gaskiya.
Amma da ke gidan TV ne to ba zan faɗa ba.
Wallahi gidan TV ne, ni da duk wanda ya sani da gidanmu da kowa nawa ya san saurayi na guda ɗaya ne
A'a, ba zan faɗa ba. Ba zan faɗa ba. Ɗayan nan ne, ɗayan nan ne, to
Ne ne.
kacal.
ɗayan ba shi ɗayan nan.
Ɗayan wani ɗaya ne shiwa ni ban san wa kake magana ba Malam Sunusi, saboda gani nake ma baka san, wallahi ka ga domin ban san waye ba tsakani da Allah ba ma Malam Sunusi bai san na har sanin da zai yi tunanin ina da samari ba.
Zan gaya mashi, a'a, zan gaya mashi, in gaya mashi. Salma, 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 in gaya mashi.
Shari ma kawai fa aka yi miki.
A to
Yamma abin a saboda ni kowa ma da ya sani ya san mutum ɗaya ne.
a bai so ne kalli gidan TV nan.
Kaga shi ba ma ya kallon gidan TV.
A'a.
Au
To kamar kwantar da hankalin ka in ma haka saurayi na ba kallon.
au baya kallo. Au shi ne kallon gidan TV ba shi ba ne.
To ni Malam Sunusi waye dan Allah?
A'a, shi kenan.
To ina son in ji.
A'a, tunda ba shi ba ne shi kenan. Me kai mai kallon gidan TV Kaftan TV to ba kai ba ne.
Ikon Allah. Ikon Allah.
Ƙyale shi.
Ai to gaskiya.
Sai ke sa miki magana a baki, ki je ki faɗi wani abu.
To ai ba ma abin da zan
Ni ban ce komai ba. Ni ce
A'a, ba wani baka ce komai ba, kana cewa sun fi 1000.
Ba ma kuma ko shi Malam su kin san me?
Ni? A'a,
Ko Malam Sunusi ɗin ma shi saurayi na ɗin bai san shi ba.
Aha.
Ni fa na yarda.
Baka san shi ba Malam Sunusi.
Shi wanda na sani, to kai wanda ka
Mm.
To waye ka sani?
A'a, shi a'a, ni ban ce.
A'a, dan Allah ka faɗa.
A'a, ni dai shi ne dandalin matasa, bari ki ji.
Malam Sunusi, waye ka sani?
Mm.
Eh.
Ita kuma Fatima matashiya ce.
Mm.
Ke ma Salma matashiya ce. To shi saurayin Fatima.
Kin san matsalar maza, an zo gaban nan, kin san matsalar maza, mun mai da abin nan kamar conversation. Idan kamar a misali mace ɗaya tana abu, to sai a danganta shi da duka mata.
Mm.
A misali kin ga kamar abin nan na maganan kuɗi ya fara killa da mace guda ɗaya ne, ta ce ita sai mai kuɗi take so.
A'a.
Shi kenan ya zama kamar mata duka masu kuɗi suke so. Yawanci kuma killa Malam Sunusi wanda yake ya san su yake tarayya da su killa suna da ƴan
Ai me da suna ni yanzu wai zo kina ji
A
samari da yawa, ka
Fati,
Fatima, kar ki
gane?
Fati,
samu baki a magana.
A'a, tsaya
Fati,
Za ki min jarida ne Fatima.
mana, ba jarida ba ne,
kina ji
Eh.
ka gane?
Fati, kina ji?
Shi yasa kake tunanin ni eh
Ni yanzu wai in zo ma in zo in ce maki wai ba na son kuɗi wai kawai don in burge ka ka ji, gaskiya ka yaudari kanka.
eh ka gane?
Mm.
To shi yasa kake
Sai mai kuɗi.
Ina a ba ina magana na
tunanin ni
Sai mai kuɗi.
ce wai in zo in ce maka wai ai ba na son mai kuɗi irin kawai don in yaudari kaina ko menene bana.
Wanda ba zai riƙa samu ki data ba ma akwai matsala fa.
Misali kai
Eh,
To kai baka da kuɗinka ne, komi ne sai namiji.
shiru mana ka tsaya ki
Gaskiya malam, eh, ka gane Malam Sunusi, ba
a ni tambaya fa nai, ni tambaya ne.
babu kana ji.
kowa ne, akwai irin mata Malam Sunusi, matan ma aji aji ne.
Kwarai ko Fatima.
Da gaske kowace me zan yi da kuɗinka?
Yawwa ina
Babana baya bani ne, ba ni da waɗanda za su bani ne, ba ma ruwana da kuɗinka.
Oho, oho.
Ya zama na oke, ni ina ma da kuɗina ba na sa ya zama na oke, yawara ka san kana da haƙoƙinka, ka gane?
Akwai macen da kai din ne kawai kake so ba sai tana da kuɗin ta za ta iya ma kanta abu. Kana ji, ko a yanzu da ake ko a zaman aure da ake ciki akwai wani abun da buƙatan kanka ne personally ba ka so wani.
Yawwa, to kin ga kin dawo kan topic ɗin mu.
Malam Sunusi, lokacin mu ya gama hararo mu karab, ina gani a Malam Sunusi da gaske lokaci ya wuce.
Kin dawo kan Salma, a ki ji. A dan da Fatima, a ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Salma, kin ga inda nake so a zo kenan.
Eh.
Mm,
Abin da ke kawo wanda suka daɗe ba su yi aure ba, maza da yawa suke gudun su, ba sa auren su.
mm,
Na farko shine akwai tunda muka ce aure, to abu ne wanda yake da tsari daga addini.
mm.
Malam Sunusi, lokaci ya wuce, eh.
Dan tsaya, ya haƙuri Fatima, ki ƙara min lokaci ɗan kaɗan. Da abin da aka ce aure, to abu ne wanda yake da koyi ne da wasu al'umma da suka gabace mu.
Haka ne.
Misali maza da mata ɗin.
Mm.
To yanzu wanda suka daɗe ba su yi aure ba sun riga sun yi timetable ɗin rayuwarsu. Kin fahimce ni? Sai namijin da ke da kaza yake da kaza
No.
Saboda killa tana da shi ita ma.
yake ɗan tsaya mana, ɗan tsaya ki ji mana.
Ai
Sharɗin tsaya ki ji,
Ka san me sha
babu
tsaya ki ji, a'a ki
lokaci.
wanda zai ce ba wanda
Malam
bari in faɗa
yake da ra'ayin
Sunusi, lokaci ya
Fatima, ki bari in faɗa, ba ca ne haramun ba ne.
yake so.
wuce mu.
Ɗan tsaya Fatima, ya haƙuri, minti ɗaya ki ƙara mun, a'a ɗan tsaya, a'a wanda an mutane suna son su saurara, tsaya ki ji, masu kallon mu safin su ji ƙarashi.
Ina ganin za mu ƙara, a'a da gaske Malam Sunusi lokaci ya wuce mu. Subhanallahi, eh. To ai ba laifi na ba ne, lokaci ne kuma lokaci baya jiran kowa.
Dan yi haƙuri minti ɗaya. Eh, Salma, Salma, eh ai minti ɗin sai ki ƙara mun minti ɗaya.
Subhanallahi.
Salma, kin sani maza suna da abin da shari'a ta ba su dama su yi akan mata, haka ne?
Haka ne.
To yanzu matan yanzu abin da ke hana mazan su su aure su, bukatun da suke zuwa da su ba wanda addinin musulunci ya sharɗanta wa maza su yi.
Mm, mm. Ya samu sun samu irin matan nan da suka zo a haka.
A'a, ki tsaya ki ji mana, ki tsaya ki ji, ki tsaya ki ji, ki tsaya ki ji.
Yawwa, yawwa.
Akwai abin da hakkin auren tun da ya ce ka samu mata da gida, misali a lafiya, harkar iliminta, harkar tarbiyyarta da abubuwa da sauran abincin da za a ci da misali iya wannan shine haƙƙin da musulunci ya baiwa miji akan mata.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm, mm, mm.
Ita kuma mata ta mai biyayya, ta mai ta kula da dukiyar shi, ta kula da abubuwan shi. To su mata yanzu wannan sharɗin na musulunci ba shi suke so a yi musu ba, so suke wannan abin ka yi musu wannan, so suke kai musu wannan abubuwan.
Malam Sunusi, lokaci ya wuce. Masu kallon mu, a daidai wannan gaban za mu nannaɗe taburman shirin namu.
Fatima ita sa faɗa muku ne.
A madadin ni Fatima Muhammad Mudi da na gabatar da shirin da kuma bakin namu Malam Sunusi Dan Alhaji da kuma ita Malama Salma.
Mai faɗa mata gaskiya.
Muke cewa da ku a huta lafiya, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani lokacin ta kuma duka 'yan Kaftan TV. A yanzu kam sai mu ce ma assalam, a huta lafiya.